Ɗin ana buƙatar ƙaro, ko in ce ƙwaro yadda ya ce. Ƙwaro yadda ya ce. Ko da yake dai ba mamaki, mun san daga garin da ya fito, mun san jihar suwaye. Saboda haka duk yadda ka faɗa mun san dama dai sai a hankali dai kawai. To ana buƙatar garura ko kuma jawa. Shi jawa ɗin nan da ake buƙata, da yawan mun san abin da ake yin jini, irin abin da ake yin jini da shi. To akwai kala-kala, akwai mai pink haka, mai ruwan hoda, to ba shi za ku nema ba. Idan kuka nemi mai ruwan hoda ba zai ba ku abin da kuke so ba, kuma in kuka haɗa ɗin ba zai ba da jini ba, zai ba da irin wannan jinin ƴan Indiya ɗin. Mu kuma baƙaƙen fata ne. To idan aka samu wannan ja ɗin, idan kuka je siye ɗin, ko da kun ga yayi ja a haka, kada ku yarda da wannan, sai ku ɗan samu ruwa haka. Idan kun ɗan samu ruwa ko a cikin takardar abu ne sai ku ɗan sa. Idan mutum ya ga cewa ja ne ja jazir, to shi ne zai bashi abin da yake so. Na farko idan ka samu wannan jawa ɗin, to sai ba ka buƙatar zoɓo. In ka samu ruwa, ka samu ƙaro, ba ka buƙatar wa'innan abubuwan. Amma muna ƙoƙarin, akwai abin da na ce musu su rinƙa ƙoƙarin sawa, shi ma ya manta. Mukan yi amfani da starch. Idan babu starch, ko da akwai ƙaro, amma a sa starch. Kun san starch ai ko? So idan kuma yau na wankin hula ɗin nan, idan kuma babu starch, za ku iya amfani da, misali, bari mu ce starch. Bari mu ce starch ko? Na haɗa da manyan starch. A dai yi haƙuri da Na yake don Allah.
A ba ta yi kawai.
Starch, sannan kuma na ce za a iya amfani da, sannan kuma akwai koko. Koko. Kokon sha sosai. Yawwa, shi.
Wani koko?
Akwai koko.
Ba kwamande ba.
Aka ce koko sai a yi ma wani abu.
Idan na ce koko, wato abin da za ka yi la'akari da shi, misali idan kana da ƙaro ɗin ka dafa shi, muna dafawa ne saboda jiƙawa in ba ka jiƙa ya ɗauki lokaci ba, ba yana yi ba ne da kyau. Zai yi irin guda-guda ɗin nan. To amma idan ka dafa shi ka tabbatar komai ya narke gaba ɗaya, sai ka samu wannan kana da ka kin ga ruwa ya shiga wurin dafa wannan ƙaro ɗin. Kuma shi wannan yawan shi shi zai baka adadin yawan jinin da kake buƙata. Sai ka samu wannan koko ɗinka, sai ka zuba ƙaron da ka ɗan dafa, sai ka zuba a koko ka juya shi. Kokon ka riga ka dama dafaffe ba mai ɗanye ɗanye ba. Sai ka haɗa shi. Idan ka haɗa shi sai ka ɗan juya, ka jujjuya shi, ka jujjuya shi. So idan ka sa zai baka, ba sai ka yi amfani da starch ba kuma. Shi koko idan babu starch za ka sa shi, idan kuma duk kana da wadatar komai duk za ka haɗa, zai baka abu mai kyau, za ka ga jininka ya fita very smooth, ya yi kyau kamar jinin gaske, kamar irin jinin da ake siya a asibiti ɗin nan. So idan ka haɗa wa'innan abubuwan, sannan sai ka kawo shi garura ɗin, sai ka rinƙa zubawa. Ka rinƙa zubawa, kana da abin juyawa, kana zubawa, kana juyawa, kana zubawa. In Allah ya so ya yarda nan gaba idan za mu ƙara yi, za mu zo da wa'innan abubuwan.
Haka ya kamata.
Sai kana yi kana juyawa, kana zubawa, kana juyawa. Abin da ya sa ka rinƙa juyawa, kana zubawa, kana juyawa, saboda kada shi ma ya yi maka ya dudunkule tun da gari ne. Yanzu wannan abin da ya haifar mana da wannan, wannan ba shi muke amfani da shi ba, wannan irin na masu fenti ne, ruwa ɗin nan coloring. Shi ne tunda ban samu wancan ba sai na yi amfani da na ruwa. Saboda haka shi bai kai kyan wancan wanda muke nema ba. To idan kana juyawa, kana juyawa, za ka ga ya baka kaurin da kake buƙata, kuma sannan zai baka kalan jini, exactly kalan jini. Kun ga ba wani abu ne mai wahala ba, amma idan ka kuskure, ina ƙara faɗa, idan ka kuskure za a samu matsala. Shi wannan zoɓo, ku manta da zoɓo, ku daina, kar kuma yi amfani da jinin zoɓo. Domin idan kuka yi amfani da, idan babu ne ba yanda za a yi, zai ba ku wahala kafin ku samu abin da kuke buƙata. Amma wannan shi ne simple and easy way na samun wannan jini. In mutum yana da koko, kuma kokon ya dahu sosai ya yi kauri, da ɗan ƙaro haka, sai kuma wannan garura ɗin sai ya haɗa ya juya. To insha Allahu zai bashi. Wannan sirri ne na masu makeup. Saboda na san akwai lokacin da muke makeup, akwai wa'inda aka kira daga waje, ɗan fim, Haka da aka kira su su zo su a haɗu a yi make-up da su haka. So a lokacin gaskiya ni na san cewa ina da wani abu wanda idan na ga mutum, to nakan tsaya ne saboda ɗan ƙaru da shi. So a lokacin su wa'innan da muke tare da su sun ɗan san wasu abubuwa haka. A lokacin mun ɗan tsaya, mun ɗan ja baya saboda mu gani knowledge ɗinsu, yaya knowledge ɗinsu yake da namu. To yawancin abubuwan da suke yi mu mun iya su ma. Kuma mu da muka je koyon karatu, muka je muka yi crash program, muka yi karatun shekara 2 ne aka koya mana a 'yan watanni, aka yi mana karatun shi a 'yan watanni haka. So wasu abubuwan da muke a nan wallahi ba su suka koya mana ba. Albarkacin harka ne, albarkacin kiran su Malam Hafizahullah ya sa wasu abubuwan sai mu tunanin cewa in muka haɗa wannan da wannan ai zai yi, in muka haɗa wannan da wannan zai yi. Saboda haka nan kai a matsayin ka na ɗan make-up, idan aka baka wannan aka ce maka wannan kaza zai yi, sai dai ka yi tunani da kwakwalwarka, ka zauna ka yi tunani, ka yi shiru, ka yi tunanin cewa to tun da an haɗa wannan, to in ina son in yi wannan kaza, to me zan yi? Ko kuma in na ga fim, ni bana ina ban cika kallon TV, za ina kallon, ina kallo a waya na, amma dai yawanci idan na mai da hankali a kallon fim, ba tsaban labarin nake mai da hankali a kai, fim ɗin nake kallo. Wannan makeup ɗin da decoration, tunda ni abin da ya shafi decoration da makeup, wato da stage designing, kamar yadda ɗazu an yi magana, har ma na yi ma wasu magana daga cikin kunan, na ce musu kamar tasu, kamar shi baya nan, kamar tasu da shi haka, sai na leko ne musu magana saboda abubuwan da aka yi magana akan stage su makeup. Ina yaron nan na ɗazu, dan yaron da ya tashi ya bada amsa, ka kyauta, kuma na ji daɗin abin da ka yi wallahi, saboda ka fitar da mu kunya. Ya kamata a ce idan mutum waje wanda ba ɗan harka ba ya zo da wani abu, yana tambaya akan wani abu, to ka yi iya iyawanka ka burge. Na tuna lokacin da muna zuwa makaranta, ba makaranta na addini ba, na abu nan. Yawanci idan ɗan uwa ya tashi yana bada amsa akan abubuwa, wallahi sukan jinjina. Sukan jinjina saboda irin fikiran ƴan uwa. Saboda haka duk wani ɗan makaranta, ni ina ganin cewa ya kamata a ce ya zama cewa sai dai a zage ka akan abin da kai imani da shi, wannan kuma ba yanda za ka yi, mutum zai yi da kai. Amma a haƙiƙanin ba a fi ka komai ba. Yawwa. So ya kamata a ce kamar mutumin nan da ya je Kazaure, ai shi ya abu har ma Ibrahim Kicin, sai da ya tambayi Ibrahim Kicin. In ya ce mishi wai a ina ya karatu, mene irin dai wa'innan abubuwan. So ya kamata ya zama cewa saboda mu muna tafiya da rigar harka ne. Saboda haka idan muka yi abun ƙoƙari, to ko ba a faɗa a gaban ba, za a je a ce ai shi a nan wallahi akwai ƙwaƙwalwa, akwai, sun san abin da suke yi, sun san abin da suke yi. Sai dai kawai matsalar na san da yawa a unguwarmu, da yawa a unguwarmu. Tunda ni ina ɗan taimaka musu first aid ɗin nan da sauransu abubuwa haka da sauransu wanda ya shafi rashin lafiya da sauran abubuwa. To da yawa za ka ji in dai ka shigo anguwarmu suka faɗi suna sun sani. To abin da suke magana suka ce wance kaza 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 kaza, sai dai matsalar ta Shi'a ce. Ce to alhamdulillah, na gode. Tunda dai babu wani abun da zai zama dai wannan shine ɓatanci da Shi'a ne, to Shi'a kuma nan gani nan bari.
Tabbas. Ba gudu ba ja da baya.
To ya kamata a ce idan irin haka an ƙara samun irin wannan, ƴan uwa a yi ƙoƙari don Allah iyakan iyawa ya zama cewa mun fitar da juna kunya. Mun fitar da kanmu muke fitarwa kunya, tunda mu akan kallon da ake mana mu ƴan Shi'a ne. Kuma ya kamata a ce eh, mu ƴan Shi'a ne, ka gan mu ka bar mu a Shi'an mu, muna Shi'an mu, amma baka fi mu da komai ba.
Tabbas.
Yawwa, kuma na san ƴan uwa suna da wannan baiwa. Idan da a ce za a koya wa mutumin gari abu na shekara ɗaya, wallahi ɗan uwa a wata ɗaya ya iya wannan abun ya gama.
Haka ne.
Kuma duk inda ɗan uwa sai dai a ƙi shi dan haka. Saboda haka kun ga lokacin da yake tambayan cewa me yasa ake yin make-up? Wannan ya tashi har ya kawo mishi misali ido wanda yau ne ma muka yi. Ya yi ƙoƙari, ya burge ni yaron. Ka gani? So ya kamata sai mu ce mishi make-up, abin da yasa ake yin make-up don mai da wani, kamar shi ma ya kawo cikin amsoshin da na baku a Kazaure, cewa idan ana son a mai da fari baki, make-up yana sa a mai da fari baki, mummuna kyakkyawa, kyakkyawa mummuna, tsoho, kuma ko ɗazu ma mun ɗan taɓa wannan abu. So ya kamata irin wa'innan haka. Stage designing ne aji na ne, amma ban yi ba. Ban sani ba za su sa mana stage designing, wato yadda ake tsara abu, yadda ake haɗa wannan, yadda ake harhaɗa abu. Kamar misali in ana son a yi creating nan gurin, a mai da shi babbar fada, a mai da shi ƙaramin fada, a mai da shi gidan boka, a mai da shi aljanna, kamar misali ana nuna ni'imomi. Idan ana son a mai da shi kamar wuta, wa iyazu billah, Allah mana tsari. Duk dai irin wa'innan dai abubuwa.
To shi ake kira abin aikin mai stage designer. Stage designer shi ne zai mai da wannan, kamar yadda na kawo muku misali da carpet da sama da ƙofa. Shi aikin wannan stage designer ne. Ban so mu shiga wani abu, amma dai na dai kawo misali ne saboda makeup suna tafiya tare da stage designer, stage designing. So yanzu mun kawo magana yadda za a haɗa jini. Akwai wani abu da wani yake da tambaya akan abin da ya shafi jini ɗin da wasu
Ni tambaya ta, tun da makeup ne ake, to akwai kamar abin da injiniya suke nuna.
Eh.
Kamar in za a yanka mutum, da suna ga an nuna wurin yanka. To su in za su nuna, to wannan za su sa wuƙa ne, sai su yanka, sai a ga alamun jini ga shi nan ya biyo, ya taho ya fito. To shi wannan yana cikin editing ne ko?
Tambayar ka kayi tambaya ne ba akan haɗa jini ba, amma akan abin da ya shafi jini. So akwai ɗazun bayanin da na yi, wa zai iya ba mu amsa, zai iya ba shi amsa akan bayanin da ya yi na yi ɗazu yawa bismillah. A kai baka nan, wanda cikin wanda suke ɗazu. Kana nan? Eh, to yi ba shi amsa.
Okay.
Kuna saurare sister, zan tambaye ku. Saboda haka ne shi abin da yake cewa, ka ji abin da yake, za a sa roba. Idan aka sa roba wannan IV set, idan aka sa an riga an zuba jini daga can baya akwai mai control. Lokacin da aka sa abin nan, aka sa wannan abun yanka da ya a wuka ko yau aka sa haka, ai ɗauki hoto. Ɗazu ya yi muku magana akan continuity, kuma ni ma ɗazu na yi muku magana akan continuity, a ƙasa ya sun yi magana akan shi aikin lokaci daidai lokacin da aka yi haka. Misali wannan mutum ne, shi ne object ɗin mutum, ka yi haka ka sa. So shi cameraman zai ɗauki, ba aiki na ba ne kyamara, amma da yake course da muka yi duk ya shafi wa'innan abubuwa, kuma mu ma mun course ɗin kyamara. So daidai lokacin da aka sa wannan abun, aka sa wuƙa aka sara, shi cameraman ya riga ya ɗauka. Shi ya riga ya ɗauka cameraman. Cut! Ya tsaya, director ya sa ya yi cut, ya riga ya ɗauki wannan. Aikin stage abin da designer ne, wannan abin da ya gani daga inda za a ɗora, to za a ɗora cewa kila ko kan ma ya yi haka. Kun gane? Kan ya yi haka, ya rage haka. To yanzu aikin kai mai makeup, kai ne, tunda an sa wuƙa an nuna ya sa, to kai mai makeup kai ne director zai ci, kai ne tunanin ka, tunda director ɗin yana son kawai kila ka nuna ya nuna abin ya fita ne. To kai ne duk kiranka da tunaninka ya kamata sai kuma kai wani abu haka, wani abu haka. Wannan shine wuyan mutumin, wannan shine kai. Wannan a wuyan shine ɗazu da safe nake ce muku za a samu auduga a rufe shi haka bayan an sa auduga. Idan aka rufe shi haka, nan ciki kafin a rufe shi ɗin za a tura wannan roba ɗin, yawwa, wanda an riga an sa jini ɗin an ajiye. Wannan ma za kan daidai kan kai ne, wannan nan wurin wuyan da ya rabu da kai. Za a sa shi ma auduga haka. A rufe shi, a sa mishi jini, kila wani kila ma ya ɗan yi haka. To amma yana ɗan dirarowa, amma tun da nan ɗin shine asalin gangan jiki mai ɗauke da jini, sai ya zama cewa ta nan shi mai controlling shi zai rinƙa pumping ɗin jini yana zuba, yana zuba. So shi kuma daidai lokacin director zai ce action, sai kuma ya zama cewa ya ci gaba, ya kyamara ta ci gaba da ɗauka. Kun gane? Yawwa, to zai yi zartuwa. Ka fahimce? Ka fahimta? To wannan ana nuna wannan ba inda za a tafi da tunanin mutane. Shikenan an sauke maka hadda. Make up ne. Dan ni ɗazu dan ba ta magana nake ba, da na ce da yake cewa menene shine fim waye waye, to ni na kalubalance su cewa ni make up ba san kaiwa, amma ni ina ganin make up shine fim kuma shine daɗin fim, saboda idan aka yi make up na tashin hankali, to zai sa ɗan viewers ya ji cewa yana son ya ga ya sa ƙarshe tausayi, kila ma ya kuka, ya yi waye, ya yi waye. So ni ina ganin cewa abin nan make up shine key ɗin fim ɗin. Yawwa, yawwa, to kawai dai ni dai kar dai in zama mai son kai ne, shi yasa. So ban sani ba ko akwai mai tambaya akan haɗin jini? Ta so ba zan ansa tambayar ka ba. Sai dai idan an yi tambaya, ba ma sawa. Ba ma sawa, amma gaskiyar magana idan muka haɗa jini ma yakan yi watanni. Ko? Abin da kawai za a yi shine a dafa shi ya dahu sosai, tunda ana haɗa koko. Idan an haɗa da koko, to kuma koko zai iya hunhuna da sauransu. Kuma muna ɗan samun wannan, amma muna ɗan cire saman in yayi hunhuna. Za ka gan shi lafiya lau, ba mu taɓa sa preserver ba, amma Ma da ya mana shekara. Lallai akwai jinin da ya kuma ba abin da ya yi, in dai kuka dafa shi ya dahu sosai. To in ma da abin da zai yi ɗan saman ne kawai zai ɗan yi kamar ɗan wannan ɗan kaskon nan da abu yake yi. Eh, in muka tashi sai mu sa abu kawai sai mu yaɗe shi. In muka yaɗe shi zaka ga ya koma fresh. Ni har wani jiƙa ma nake gani yana ƙara. Eh, yana ƙara ja. Lallai kam. To akwai wani tambaya akan jini?
Akwai sista.
Yawwa, bismillah sister. Guda sai kin tace. Saboda idan akwai jinin da ake son yayi guda guda, shi wannan ana ƙirƙirar shi sai a yi shi da ɗan kauri a ƙirƙire shi saboda idan akwai irin abun ana buƙata a nuna kamar ya daskare jini ya abu, eh, to shi ne ake yin wannan. Kun gane? Yawwa, bismillah. Eh.
Ana zubawa za a sauke ne a ci gaba da juya ko sai an bar shi ya ɗan yi wasu 'yan mintuna?
A'a, ai kina zubawa kina juyawa ne, kin gane?
Nufi na akan wuta.
Eh, a'a, ba sai kin bar shi ya dama ai kokon ki ya riga ya dahu. Kawai a hamu shi ne kokon ki kada ya zama ɗanye, ya zama ya dahu, kina iya juya ko saukewa ƙasa ma kina iya ki sauke. Yauwa, kina iya ma ki haɗa shi a ƙasa, in dai ya riga ya dahu ko da sanyi ƙarau ne za ki iya haɗa shi, zai haɗu abinci. Kawai muhimmi shi ne ki tabbatar ka juya shi ya juyu ya haɗu. Shi ne kawai, kuma ko rashin dahuwa ɗin saboda dai kada ya miki hunhunan sosai. Shi yasa na ce a bar shi ya dahu sosai, ba wani abu zai abu. Akwai wata mai tambaya?
Daga ƙaro ne sai koko sannan sai jawa?
Kokon ki ci ko kuma shi ƙaro nake so in ce, ƙaron ki yana ajiye, ƙila kin dafa shi ko da ya huce haka, kokon ki ma yana ajiye kin dafa shi ko da ya huce haka, sai ya zama cewa kin zuba, kin ɗauki ƙaron kin zuba a cikin kokon kin juya, za ki ga ya ɗan canza kala kaɗan. So sai ki kawo jawa ɗin sai ki zuba. So akwai jinin da idan bai bamu ba, idan muna son ya ɗan yi duhu kaɗan, mukan ɗan sa mishi ma ɗan baƙin kala ɗan ƙanƙani, ɗan mutsul haka, ɗan baƙin kala haka, saboda abun kalan wani lokaci za ki ga jajawur ne abun kuma jan shi bai kai yadda kike so ba. To sai ki ɗan samu ɗan baƙin kala ɗan mitsili sai ki ɗan zuba, ba a zubawa da yawa, ɗan kaɗan za ki ɗiga, in ma bai yi ba ne sai ki ƙara, saboda ba a son ya kashe kuma tasirin ja. Shi ne. Akwai wani mai tambaya? Eh, baƙin kala.
Eh, baƙin kala da kika amfani da shi sai na lura kamar ba wani wanda na saba gani ba ne.
Eh, ai na yi musu bayani ɗazu. Sister, ɗan tashi ki mishi bayanin baƙin da na sa a haƙori, me na ce ɗazu game da baƙin da yana tambaya akan cewa baƙin da aka yi amfani da shi ɗazu ya kama ba baƙin da muka saba amfani da shi ba ne idan muna make up. Me na ce? Ɗan tashi tsaye.
Saboda kin ce jini ko baƙar kalan nan saboda kyamara ba ta ɗauko baƙi. Idan aka sa baƙin abu saboda kyamara za ta ɗauko lafiya lau kamar cikin mutum. Saboda ita kyamara ba za ta ɗauko baƙin abu. Kamar misali yadda aka sa aka cire mata haƙori. Ai kin ga baƙar kalar kawai aka sa ya nuna cewa an cire haƙori babu shi a cikin ta. To haka baƙar kala take da amfani a cikin.
Kin yi ƙoƙari, amma tambayan da yake yi ta nuna cewa tana tare da mu kuma ta fahimci abin da ake kuma bata manta ba. Kwabo bayan kwabo ta yi bayani, ta yi ƙoƙari, masha Allah. Abin da kai kake tambaya akan cewa me yasa ka ga baƙar kalar da muka yi amfani da shi ɗazu, wato wannan ba wancan wanda muka saba yi shekara da shekaru muke amfani da shi ba. To dama na yi magana ɗazu da na sa mata haƙori da ya ƙi kamawa, ya bismillah, ko ba magana kake yi ba? Yawwa, me kace? Ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni ta janibin haƙori game da wanda zai abin nan yana iya kamar ya samu brush ya yi brush haka, miyan shi zai ɗan ƙara kamewa. Kaga mai makeup zai samu sauƙin dalalan miyan nan tunda ana buɗe bakin ka miyan ka yana sakewa ne. Kuma shi ma in ka goge bakin ko kai asuwaki ko kana da taura ka sha za ta tsare ma wannan miyan naka har mai makeup ya gama aiki. Saboda kai zama ka je garin ku kana ma wani ka ga miyan yana ta zuba, za ka rasa ya za ka yi abin. To wannan shi ne dai abin da duk na karanta
Kun ga ya abin da duk da dai shi dama ya riga ya sani, ya kamata a ce masu suna tsaye ne a nan suna gaya mana yadda za mu yi. Allah saka da alkhairi. Abin da shi tambayan da yake yi.
Akwai abin da na lura da shi.
Ina zuwa na ina son amsa tambayan ka tukuna. Kar kike cewa ka ga ba irin wanda muka saba aiki da shi ba ne shekara da shekaru. Dama na yi musu bayani cewa ban taɓa amfani da wannan ba. Shi wannan coloring ne na masu fenti. Shi kuma wancan ni nake haɗawa da kaina.
Kuma shi gari ne na jawa nake haɗa baki da shi. Ga kun tuna ai. Yawa, idan kuma ba gari ba, nakan samu wani abin nan, irin abin nan na mata, ai abin nan wanda ake ƙara jagira wannan mai ruwan nan. Menene sunan shi? Kwalliyar gari, mascara, ya yi kyau, kwalliya ke. To shi muka samu har yanzu da idan sun abin nan sun ma daina surutu, mascara. Zai tsaya saboda shi yana da kauri. Wannan ko ruwa ne, bai da kaurin da wancan ke da shi. So wannan mun yi amfani da shi ne bisa lalura, kada dai ya zama kwata babu. Yawwa, shi yasa muka yi amfani da wannan. So ban sani ba akwai wani bayani zan ina son